Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Allah ɗaya gari banban, kashi na 8. Idan mai saurare bai manta ba, a shirin da ya gabata, mun tsaya a inda wasu ƙartin 'yan ruwa su 10 masu tsayi da murɗeɗen jiki da manyan dumatsa suka kutsa kai cikin gidan, suka dubi ɗan ruwa suka ce, "Kai Abdullahi, maza maza sarki na kiranka, labari ya iske shi cewa an ganka tare da mara jela." Muka ji inda gaban ɗan ruwa ya faɗi ras, ya dubi dogarawan sarki ya nuna musu masunci ya ce, "I gashi nan." Nan muka tsaya a shirin da ya gabata, yanzu za mu ci gaba. Abdullahi ɗan ruwa ya ce, "Amma ba cikin jama'ar mu yake ba, abokina ne daga cikin bil'adama da ke rayuwa a tudu. Ya marabce ni a matsayin baƙo kuma na lashi takobin mayar da shi gida lafiya." Dogara suka ce, "To mu dai sarki ya umarce mu kada mu koma gabansa sai da shi, don haka ku tashi ku duka mu tafi. Idan muka isa gaban sarki sai ka yi masa wannan jawabi." Ɗan ruwa ya juya ga masunci ya ce masa, "Abokina, na yi iyakar ƙoƙarina in hana su tafiya da kai, amma ba ni da ikon saɓa umarnin sarki. Tashi mu tafi, kada ka ji tsoro. Zan yi masa bayanin komai kuma babu abin da zai same ka insha Allah. Sarki na tsammani kana daga cikin zuri'ar 'yan ruwa marasa jela, amma na tabbata idan ya ganka zai gane cewa daga jama'ar tudu ka fito. Zai karrama ka ya kuma sa a mayar da kai bakin gaba." Masunci ya ce, "Aikata abin da ka so, ni dai na dogara ga Allah." Daga nan sai suka rankaya sai fada. Yayin da sarki ya gan shi sai ya ɓangire da dariya ya ce, "Maraba da mara jela." Fadawa suka yi masa ƙuri da ido kamar tumakin da suka ga baƙon kare a gidansu. Can sai wani daga cikinsu ya ce, "Aradu ba shi da jela." Sai duka suka fashe da dariya. Abdullahi ɗan ruwa ya matsa gaban sarki ya faɗi ya yi gaisuwa, kana ya ce, "Allah ya taimake ka, wannan baƙo ne, yana ɗaya daga cikin jama'ar tudu. Bai kasance ɗan ruwa ba, idan muka ce za mu riƙe shi a nan babu shakka zai mutu, saboda ba zai iya dawwama yana cin ɗanyen kifi ba kullum. Ya fi son kifin da aka gasa ko aka soya. Ina roƙonka ya sarki, ka bari in mayar da shi kan tudu." Sarki ya ce, "Tunda ba zai iya zama da mu ba, na yarje maka ka mayar da shi inda ka jawo shi, amma kafin nan bari ya ci abinci tukunna." Sarki ya juya ga hadimansa ya ce, "Ku kawo wa baƙonmu abinci na musamman." Nan da nan suka kawo masa kifaye iri daban-daban, mabambanta launi da girma, waɗanda sai 'ya'yan sarki da manyan fadawa ke cin irinsu. Ya ci haka nan don kada ya ɓata wa sarki rai, ko ba don haka ba ma ai an ce ba a mayar da hannun kyauta baya. Bayan ya gama ci sai sarki ya tambaye shi, "Me kake so daga gare mu?" Masunci ya ga banda kifi dai ba su da komai a ruwan nan, sai fa jauhari, don haka sai ya ce, "Ina so ka bani jauhari masu kyau waɗanda babu kamar su." Sarki ya ce, "Ku kai shi taskata ya ɗebi abin da ransa yake so." Aka kai shi taskar sarki ya zaɓi jauharai masu 80 gaske. Daga nan suka koma gidan ɗan ruwa inda ya ɗauko wata 'yar jaka ya damƙa masa ya ce, "Ga amana, idan ka je ga kabarin fiyayyen halitta ka ajiye ta kana isar min da gaisuwa ta gare shi. Ka kuma ce ina neman cetonsa a ranar juma'an nan da ba ta da asabar." Masunci ya karɓi jaka bai san abin da ke cikinta ba suka fita daga gidan. Sun kama hanya zuwa kan tudu kenan sai suka haɗu da wata jama'a sun taru maƙir suna ta raye-raye da waƙe-waƙe, wasu kuma an jera musu kifaye a gabansu suna ci suna annashuwa. Masunci ya juya ga abokinsa ya tambaye shi, su kuma waɗannan murnan me suke yi haka, ko bikin aure suke yi? Ɗan ruwa ya ce, "A'a, ɗan uwansu ne ya mutu." Masunci ya riƙe baki cikin mamaki, kana ya ce, Yanzu dan ɗaya daga cikinku ya mutu sai ku yi biki kuna murna? Ɗan ruwa ya amsa masa, "E, to ku idan wani ya mutu a tudu me kuke yi?" Abdullahi Masunci ya ce, "Mu idan aka yi mana mutuwa baƙin ciki muke yi. Mu yi ta kuka, mata su yi ta marin fuskokinsu, suna yayyaga tufafinsu, suna zuba ƙasa bisa kawunansu don baƙin ciki." Yayin da ɗan ruwa ya ji haka, sai annurin da ke fuskarsa ya gushe, ya haɗe girar sama da ta ƙasa. Ya miƙa wa masunci hannu ya ce, "Ba ni saƙon da na baka." Masunci ya miƙa masa jaka, babu gardama. Suka ci gaba da tafiya har suka iso bakin gaɓa. Abdullahi Masunci ya fito daga cikin ruwa, ya taka ƙasa, ya shaƙi iskar tudu, ya yi godiya ga Allah da ya fito da shi lafiya. Yayin da suka isa bakin ruwa, sai ɗan ruwa ya ce wa masunci, "To daga yau na yanke abotata da kai, kada ka sake zuwa inda nake." Masunci ya dube shi cikin kaɗuwa da mamaki ya ce, "Saboda me ka ce haka?" Maimakon ɗan ruwa ya ba shi amsa, sai ya tambaye shi, "Shin ku ba amana ba ne Allah ya ajiye a doron ƙasa?" Masunci ya ce, "Na'am, dukkanmu amanar Allah ce, amma me kake nufi da wannan tambayar?" Ɗan ruwa ya ce, "To don me idan Allah ya karɓi ɗaya daga amanarsa kuke baƙin ciki? Dubi fa idan Allah ya ba ku ɗa yadda kuke murna da farin ciki, alhalin ɗan nan da Allah ya ba ku amana ce ya damƙa a hannunku. Amma da zarar ya karɓi abinsa sai ku yi ta kuka kuna baƙin ciki. To yaya zan yarda da kai har na baka amana zuwa ga manzon tsira, tunda kun kasance masu baƙin cikin rabuwa da amana? Daga yau ba na buƙatar sake abota da kai." Yana faɗar haka ya wuntsila ya koma ruwa. Abdullahi Masunci ya tsuguna ya kwashe jauharansa waɗanda ya bari kafin ya shiga ruwa. Ya zuba cikin kwando, ya tono tufafinsa daga inda ya binne su ya sanya, ya nufi gidan sarki. Sa'ad da sarki ya gan shi sai ya cika da farin ciki, ya yi masa lale marhabin. Ya yi murna da dawowarsa, ya tambaye shi, "Surukina, ina ka shiga tsawon wannan lokaci ban saka ka a ido ba?" Masunci ya kwashe labari kaf ya gaya masa, ya faɗa masa irin abubuwan al'ajabin da ya gani a ruwa. Ya kuma gaya masa yadda suka yi da ɗan ruwa sa'ad da za su rabu. Sarki ya ce, "Ayya, ai ka yi kuskure, da baka faɗa masa haka ba." Kashe gari masunci ya je bakin teku da kwandon kayan marmari, ya yi kiran abokinsa ɗan ruwa, amma bai amsa masa ba balle ya fito. Haka ya yi ta zuwa bakin teku kwana da kwanaki ba tare da ɗan ruwa ya fito gare shi ba. Daga ƙarshe dai ya haƙura ya daina zuwa, ya yi zamansa da surukinsa sarki a matsayin waziri na hannun dama da abokinsa mai gurasa a matsayin waziri na hannun hagu. Suka zauna da iyalansu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali har sadda mai yanke jin daɗi mai rusa gidaje da birane ta zaike musu. Sarki ya tabbata ga sarkin nan da baya mutuwa har abada, mai iko akan kowa da komai, masanin abin da ke turbuɗe cikin zukatan bayi. Wannan shine abin da ya zamo mana na daga hikayar Abdullahi Masunci da Abdullahi Ɗanruwa. Muna roƙon Allah ya yi musu rahama da dukkan musulmi baki ɗaya. Ku kasance da Asa 360 Media domin samun wasu labaru da hikayoyi masu ƙayatarwa. Daga taskar Waziri Aku, Bukar ma da har kullum shi yake wallafawa. Auwal Asa nake karanta muku. Mu haɗu a shirye-shiryenmu na gaba.